Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 73. Har sai da Afiya ta ji tsoro ta fara ce mata ta yi shiru. Tana tsoron kada Ami ta gaya wa su yaya ake su ci ubanta. Amma ina, Rufi ta ƙi yin shiru. Tsaf ta wanke Ami wankin babban bargo. Idan ka ga yadda yau Ami ta yi shiru ta natsu, sai ta baka tausayi. Gaba da gabanta yau ta haɗu da jigajigan 'yan bariki wanda suka fita goge a fannin iskanci da iya shege. Wato Rufi da Anisa. Dan Anisa ma ba baya ba wajen baki da iya faɗa. Sai dai ita tsakanin da Allah take tare wasu Afiya. Ba ta da wata manufa, kuma ita ba ta bin maza. Cikakkiyar budurwa ce amma ta iya faɗa. Sai da suka tabbatar sun rufe bakin Ami sannan suka wuce faɗin Akel. Umashi ta musu jagora. Ƙofa Ami ta yi a ranta tana faɗin, "Kun jawo wa 'yar uwarku bala'in da sai ta gwammaci mutuwa." Washington. A yanzu Tyron ya samu sauƙi kuma ya dawo bakin aiki. Zaune suke a falon ƙasa, Michael ya tada kai da cinyar uncle ɗin James, wato Musharraf. Yanzu Michael ya samu sauƙi sosai, sai dai ba gaba ɗaya ba, amma an samu ci gaba sosai. Yanzu yana iya tantance daidai da ba daidai ba, kuma ya fara koyon karatu da wasu abubuwa, sai dai shagwabar tana nan. Yanzu ma sai zuba wa uncle ɗin James shagwaɓa yake yi, Musharraf na biye masa. A 'yan kwanakin da suka yi, sun saba sosai, sun shaƙu da Michael fiye da yadda suka shaƙu da James. Duk da cewa lokacin da James yake nan Musharraf baya iya tafiya, hakan yasa ba sa wasu wasannin tare. Yanzu kuma yana iya tafiya, James baya nan. Sai Michael ya maye masa gurbin James ɗin. Idan kana son ku yi faɗa da Michael, to ka taɓa masa uncle ɗin James ɗinsa. Nan fa zai gwada maka shi triplet ɗin the General of the Army ne. Tuni zai ɗauko gun ya saita maka hanya. Dan ma dai Lion ya tattara pistol da ke cikin ɗakinsa duka ya canza musu wajen zama saboda Michael. Amma gaba ɗaya sojoji da bodyguards ɗin da ke gidan har wani girmama Musharraf suke yi. Har sara masa suke idan zai wuce, kuma duk saboda Michael ɗan lelansa. Lion, TGA, Tyron tsaye suke gaban wani makeken desktop computer da ke cikin ɗakin bincikensu. TGA da Tyron sanye suke da army trousers da kuma army t-shirt, while shi kuma Oga Lion yana sanye da irin wandunan nasu aljihu da yawa a jikinsu, har ta gefen gwiwarsu akwai aljihu. Tsaye suke sun zuba kwamfuta ido, Lion na ta fama hargitsa da gashinsa, alamar zuciyarsa na masa zafi. Sun jima tsaye suna kallon yadda kwamfutan ke tariyo musu bayanan da suke bincike a kai. TGA ne ya ce, "Amma Lion, wai wannan binciken na waye ne haka?" Shiru Lion ya yi na tsawon wasu mintoci. Har su TGA sun cire rai zai yi magana. Sai kuma suka ji muryarsa yana faɗin, "James ya yi kuskure, ya jefa kansa inda mawuyacin abu ne ya fita ko kuma ya rayu." Da sauri TGA da Tyron suka zaro ido suna kallon Lion. A tare kuma suka mai da kallon su kan kwamfuta ɗin don sun ƙara ganin abin da suke gani, shin da gaske ne ko gizo ne. Sun jima sosai dukansu a tsaye sun yi mutuwar tsaye don sun kasa yarda da abin. Sai wani gwalo idanuwa suke yi ko za su samu damar ganin akasin result ɗin da suke gani a system ɗin, amma wannan result ɗin dai suke gani. Ganin haka yasa TGA ya ce, "Amma Lion, ba last month ka sa su Tyron suka tarwatsa ƙungiyar IDAES ɗin nan ba?" Dogon numfashi ya ja tare da sauƙi a hankali sannan ya fara magana. "James ya sa na yi bincike a kansu saboda na samu wasu abubuwa na tambarin ƙungiyar nasu a ɗakinsa. IDA ESA sunan ƙasashen da suke da reshe a can ne, shi ne suka sanya a matsayin sunan ƙungiyarsu." Cikin sauri TGA ya ce, "Wace ƙasa da wace ƙasa kenan?" Ɗaukar wani ɗan ƙaramin game Lion ya yi, irin wannan game ɗin da ake haɗa shi da hannu. Fara jujjuya game ɗin ya yi yana ƙoƙarin haɗawa. Zuba masa ido suka yi sun ƙagu su ji amsar da zai ba da. Gashi shi kuma idan ka masa magana sai ya ɗauki lokaci. Haka suka yi ta dakon jiran amsar shi har sun fara fidda rai, sai can suka ji muryarsa yana cewa, "IDA ESA yana nufin I India, D Dubai, S Spain. Su ne ƙasashen da na yi bincike na gano su jiya yau zuwa yau. So sauran ban san ina ba ne." Cikin sauri TGA ya ce, "Amma Lion, why not mu duba ƙasashen da suka fara da wa'innan haruffan AEA?" Nan ma Lion ya jima kafin ya ce musu, "Ba iya sunan ƙasashe ba ne a wajen, har da sunan garuruwa. Ina kyautata zaton sauran ukun nan sunan garuruwa ne ko kuma sunan wajajen da suke haɗuwa." Shiru TGA yana tunanin ko zai gano wani abun, amma sai dai ba abin da ya iya ganewa don bai isa ya haɗa kwakwalwarsa da Lion ba. A shirmensa wai ko zai gwada tunano sunan garuruwan da ke cikin Spain, India da kuma Dubai. Sai ya ga fa aikin ba ƙaramin aiki ba ne, ba zai yiwu ya iya gane ba ko gari guda ba. Aikin na manya ne. Ya jinjina wa Lion da ya iya gane wa'innan ukun ma daga daren jiya zuwa yau, kuma ba a faɗa masa sunan ƙasashe ba ne, kawai saboda ya saba aikin ne. Sai ya lura da yadda aka rubuta sunan. Sai bai yi kama da sunan jimillar abu guda ɗaya ba. Kuma ba su yi kamanceceniya da abu biyu zuwa uku ba. Aikin akwai rikita ƙwaƙwalwa. Ya za a yi Lion iya gane garuruwan da suka fara da AEA a cikin duniyar nan? Tab, ai garuruwan da suka fara da haka suna da yawa. Ta ya zai iya ganewa? Har ya zaƙulo garin da ya kasance eh shine suke nema. Dukansu sun ɗauki tsawon lokaci a haka suna kallon kwamfuta, ba wanda ya iya wa Lion wata magana. Sai can TGA ya ce, "Amma Lion, ya aka yi ba su saka sunan dabar su na nan ba?" Shiru ya yi na tsawon minti 10 kafin ya ce, "Already manyan cikinsu mazauna nan ne, kuma nan shine maɓoyarsu.
Ba za su taɓa saka sunan maɓoyarsu ba. Ina da tabbacin akwai su sosai a nan. Ina buƙatar kama James da kaina. Ina son isa gare shi tun kafin CAI su riga ni. Ƙara zaro ido waje Tyron ya yi. Haka TGA suka yi a tare. Cikin sauri har yana haɗa words TGA ya ce, "Lion, kana nufin CAI na neman James ne? To me ya musu?" Shiru Lion ya yi, bai sake yin magana ba, dan shi ba mai buɗe sirrinsa ga kowa ba ne. Ko da TGA yake uncle ɗinsa kuma na hannun damarsa, baya yarda ya buɗe masa sirrinsa, sai dai idan ya gama bincike ya ba su umarnin akan su tafi aiki kawai. Har zaman nasu ya ƙare, kowa ya watse, bai sake cewa komai ba. Ba haka TGA ya so ba, ya so jin wani ƙungiya da wani James yake yi wa aiki, sai dai ba hali, dan bai isa ya tambayi Lion ba, kuma ko bincike zai yi ba wani abin da zai gane, don binciken Lion na daban ne. Sai dai fa TGA ya shiga matsanancin tashin hankali fiye da misali, domin zuciyarsa ba za ta iya jurar rashin James ba, kuma ya san a wannan hali tabbas Lion ya kama shi, to da kanshi zai harbe shi. Shi ma Lion ɗakinsa ya koma, ya shige toilet don ya zuba a kansa ruwan sanyi. Shi kuwa Michael yana can yana aikin shagwaɓa, ganin ba mai kula sosai a falon sai Musharraf. Hakan yasa ya ce, "John, Maltina nake son sha." Da sauri John ya ɗago ya kalle sa, yau iskancin Michael ta kansa ta biyo kenan. Kuma idan Michael ya ce kai yake son ka kawo masa abu, to fa ba wani bodyguard da ya isa ya ɗauko masa, dan ba zai karɓa ba. Haka bayan da iya ajiye wayarsa tare da miƙa ya nufi wajen tamfatsa tamfatsan firij da ke cool room nasu. Jim kaɗan ya da hannunsa ɗauke da Maltina mai sanyi da glass cup mai kyau. Miƙa wa Michael ɗin ya zo yi, ƙin karɓa Michael ya yi, ya wani maƙe kafaɗa kamar yaro. Zuba masa ido John ya yana jiran ya ji wani iskanci kuma zai masa. Ya jima a tsaye Michael ya ƙi yin magana. Da dai ya ga daga sai Michael ba shi da niyyar yin magana, sai ya ce, "Please Michael, take it now." Girgiza kai Michael yana faɗin, "No, I can't." Zaro ido John ya yana faɗin, "Why?" "Saboda baka buɗe min ba." John haushi kamar zai kashe shi. Haka ya ɗauka a wajen ya ijiye glass cup ɗin a ƙasa, sannan ya buɗe bakin Maltina ɗin ya zuba cikin cup, ya ɗago tare da miƙa masa yana faɗin, "Ok, gashi nan to." Sake maƙe kafaɗa Michael yayi alamar baya so. "Yanzu kuma meye matsalar?" John ya tambaya yana ƙoƙarin ajiye cup ɗin a ƙasa. "Who asked you to put it for me inside the cup? Ni ba a cikin cup nake buƙata ba." Mamaki ya hana John magana, dan shi dai ya san gaba ɗaya 'yan gidan nan ba shan abu da bakin roba suke yi ba. Ko ruwa sai bodyguard sun zuba masa a cup suke sha. Wato yau da sabon iskanci ya tashi. John yana duƙe ya kasa miƙewa, ganin haka ya sa Michael ya saka musu kuka. Daidai lokacin TGA da Tyron suka sauko. Har suna rage-rigen wajen haɗa baki suna faɗin, "Who touch our heartbeat?" Cikin sauri John ya miƙe tare da tattara Maltina ya nufi cikin kicin, dan ya san TGA yanzu zai iya masa dukan mutu akan Michael. Shi ko Michael ganin TGA ya sa ya ƙara ƙarfin kukan nasa. Shi kukan shagwaɓa ya ce, "Uncle, please, where is my James? Where is my blood? I missed him. I want to see his face. Na gaji." Jin Michael ya yi zancen James ya sanya Daddy juya yana faɗin, "Michael, James yana nan lafiya. Jiya mun yi waya da shi, ya ce min soon zai dawo." Da sauri Michael ya miƙe daga jikin Musharraf zuwa jikin Daddy yana tambayar Daddy akan da wani number James ya kira shi. Dan Daddy ya sanar masa akan cewa da number wasu ma'aikatan da suka tafi tare ya kira shi. Shi kuwa TGA ya san ba wani James da ya kira Daddy, Lion ne ya shirya wa Daddy hakan. Dan ya lura Daddy na ƙoƙarin kashe kansa akan tunanin James, shi yasa suka yi masa muryar James a waya. Ko raɗaɗin zai ragu masa. Haka Daddy da TGA suka rinka bawa Michael baki akan ya haƙura. Da ƙyar Michael ya yarda ya haƙura akan James zai dawo kwanan nan. After some hours, misalin ƙarfe 2 na dare, duniya duka sun yi shiru. Lion shi kaɗai yake zaune a falo, ga kuma bodyguard suna tsaye a kansa don zuba masa abin da zai buƙata. Wayannan bodyguard ɗin yadda ka san waɗanda suke shan wani abun, kwata-kwata ba sa barci. Da zarar lokacin cin abinci yayi, to fa suna wajen tebur tsaye-tsaye suna zuba abinci. Haka zalika ko kwana za su yi a tsaye za su yi. Matuƙar Lion bai zo ya ci abincin dare ba. Ba su isa su je su kwanta ba domin shine last cin abinci a gidan. Haka suke haƙura su jira shi har sai ya zo ci, sannan suke shiga ɗakin su su kwanta. Duk kuma ranar da ba zai ci abinci ba, to Michael ne zai zo ya sallame su su wuce ɗakin su. Suna nan tsaye sai ƙarfe 3 na dare sannan Lion ya miƙe nufi sama ba tare da ya ci komai ba domin ya kasa ci. Tunanin James ya saka shi a gaba, ya sanya aikin a cikin ransa, ƙwaƙwalwarsa banda tunani ba abin da yake yi. Ya zafafa da yawa domin yana son isa ga James tun kafin a riga shi, ga kuma tarin wasu ayyuka da ke gabansa, ciki har da bincike akan menene asalin damuwar Michael, me ya hassasa masa ciwon, sai dai ya fi ƙwallafa rai akan binciken James. Haka ya wuce part ɗinsa, bakinsa har wani ɗaci yake yi mishi saboda wunin yau bai ci komai ba, sai uban yawan yin brush da yake yi yana ƙara mishi yunwa. Yana kewa ɗan uwansa, su ne duniyarsa, su ne farin cikinsa. Ba shi da abin da yake gani ya ji daɗi sai su. Bai san me yasa har ga Allah baya son daddynsa ba, kuma yana ƙoƙarin saka wa zuciyarsa son daddyn, amma abin ya ci tura. Dannewa kawai yake kula da Daddy yadda ya kamata domin ya sauke nauyin da ya rataya masa a kansa. Amma ba shi da farin cikin da ya fi triplet, shi yasa baya iya hukunta su, don da alama su ne rauninsa. A zahirin gaskiya Lion ya fi son TGA akan Daddy, yana iyaka bakin ƙoƙarinsa ya cusa a kanshi son Daddy, amma ya kasa, bai san me dalili ba.
Rashin barcin da bai yi ba, yin hakan kuma ba ƙaramin nasara ya samu ba, domin ya ƙara faɗaɗa bincikensa, a inda ya gano ba soke namban James aka yi ba, sun yi amfani da kimiyya ne wajen ɓoye namba ta yadda duk wanda zai kira za a sanar masa an soke namba. Sai dai ko da ya gane namban tana nan, ba zai iya bin diddigin ta ba saboda tana ƙarƙashin tsaro sosai, wanda dole sai ya nutsu ya musu kutse cikin tsaron kafin su iya samun damar lalubo inda location na namban take, kuma namban ba ta kasancewa a kunne ko da yaushe. Kamar yadda bawan Allah nan ya ga rana haka ya ga dare. Kun san barci idan baka samu yin shi ba har wani rama yake saka, to shi ma haka ne, har wani rama yake, domin tunda James ya ɓace yake ta fafutuka, baya wani cin abinci sai ruwa, gashi ba barci. Misalin ƙarfe 8 na safe, cikin hanzari TGA ya faɗo ɗakin Michael, sai shara da bacci Michael yake abinsa, ya yi ɗaiɗai da ƙafafu, ya baje sosai bisa gadonsa, ya wani runguma filo a ƙirjinsa, ga brown hair ɗin nan duk sun bazu a masa a fuska. Yana sanye da kayan barci irin na jikin Lion, wato riga da wando, sai dai kowa da kalar tasa. Cikin zafin nama TGA ya haye gadon yana faɗin, "Hey, wake up, saura minti 10 Lion ya fito." Da sauri Michael ya farka jin Lion ya kusa fitowa. Zama ya tsakiyar gadon yana goge idanunsa da suka cike da barci. Ganin haka ya sa TGA ɗaukan su cak suka yi waje. Abin da ya faru shine tunda Michael ya fara samun sauƙi, Lion yana bashi horo na musamman domin ya samu ƙwari. Duk da cewa yana da shi a baya, amma a gaskiya na baya ba nasa ba ne. Kwakwalwar tasa ke saka masa power akan abu. Ita ke sanya shi yayi abu da ƙarfin da zaka yi tunanin cewa ƙarfin shi ne, amma ba nashi ba ne. Yanzu da ciwon nasa ya fara warkewa, sauƙi na samuwa, sai duk wannan zafin nasa ya tafi, ya dawo real shagwaɓaɓɓe, ba shi da ƙarfin komai. Hakan yasa Lion ke bashi horo. Saboda aiki da suka sha kan Lion, sai ya wakilta TGA akan ya rinka saka Michael a gaba tun ƙarfe 6 na safe zuwa 8, ya rinka kula shi yana yin training yadda ya kamata har sai shi Lion din ya fito. Ƙarfe 8 daidai zai rinka fitowa, sai ya duba me Michael din yayi. Rana ta farko da Michael ya fara, kuka ya rinka yi, ya ce shi ba zai iya ba. Gara masa daga wa'annan ƙananan ƙarafunan da yake a baya shi da James. Lion ya ce ba zai yiwu ba, ai wancan karan wasa ne, yanzu ne na gaske. Da haka dole yayi. Ya sha kuka ranar har dare, ya kasa tafiya da kafafunsa. Tsabar shagwaba wai ba zai iya takawa ba. Dan yayi training na rana ɗaya, wani ranar duk inda zai je TGA ke kai shi. Haka da daddare ya zo ya baje lallausan bed ɗin Lion yana masa kukan shagwaba wai kafarsa. Haka Lion ya ajiye aikin da yake ya haɗa masa wani injin mai kama da robot ya rinƙa yi masa tausa. TGA na fita da Michael suka samu Daddy a falon ƙasa, sai zare yake yana jiran su da yake bakin su ɗaya dukansu. Kai tsaye wajen gym nasu suka wuce. A cikin gym ɗin akwai wata ɗaki wadda 'yan koyo ke farawa daga can. Ƙasan ɗakin wata iriyar katifar nan ne wadda idan kai tsalle a kanta zaka ƙara wurga ta sama kamar balon balan. Ƙananan injina ne a cikin ɗakin na 'yan koyon gym. Amfanin wannan katifa shine idan 'yan koyo sun faɗi za ta tare musu jin ciwo. Sai dai katifa tana ƙarƙashin wata na'ura wadda ana iya kunna ta. Idan kuma aka kunna ta, za ta rinƙa juyawa kamar fanka tana ɗaga mutum yana dawowa cikinta. Su kuma injunan da ke wajen already a kashe suke. An dasa su ne daga ƙasa kafin a ɗora wannan katifar. Shi yasa ko katifar tana juyawa su ba za su motsa ba, sai dai ita ta yi ta juyewa, don an musu ƙofa a jikinta wadda za ta juya ba tare da sun hana ta ba. Kai daga ganin wajen nan ka san tsara shi aka yi, tsari na musamman. Saman wani injin mai kama da keke TGA ya ɗaura Michael saboda sabo da suka yi wajen canja saitin injin. Cikin ƙanƙanin lokaci TGA ya canza saitin zuwa awa 2 da suka wuce. Michael ke amfani da mashin ɗin. Shi kuma Daddy don ya ƙara a ƙaryar tasu armashi har da wani ɗauko bottle water ya saka wa Michael ruwa a fuska kamar zufar gaske. Michael ma yanzu ya maye gurbin James a zama ɗan basaja, har da wani haki da numfarfashi sama-sama. A wannan hali John ya isko su. "Ina ka tsaya, John?" TGA ya jefa masa tambaya. Wucewa yayi kamar abin haɗin baki, ya fara gyara wa Michael kafarsa yana faɗin, "Na je wardroom duba jikin Jay ne, shine ya tsayar da ni. Sai kuka yake yi, uncle." Guntun tsaki TGA ya kafin ya ce, "To an gaya masa punishment ɗin Lion wasa ne? Ya gode ma da ya samu Lion ɗin yana tsaka da aiki, abubuwa sun sha masa kai, da ai ba iya jinya zai tsaya ba, wataƙila sai labari ɗan rainin wayo. Lalle ma ya samu punishment mai sauƙi, tunda yau kwana 3 da gama bashi horo har ya samu bakin kuka. Ni lokacin da Lion ya bani punishment na wani laifi da na taɓa yi masa a baya. Sati 2 ban san inda kaina yake ba. Duk tunanina na mutu, ashe ina raye. Shi dai je ya ma yi murna tunda jinyar kwana 3 kawai yayi." Cikin sauri Michael ya ce, "Yes Uncle T, na ga Lion ya mishi da sauƙi. Kwata-kwata horo kala huɗu ya bashi fa, kuma jiya bai wani suma sosai ba, bai fi suma 5 ya yi ba fa. Kuma da aka kai shi wardroom, iya wuni ɗaya Daddy ya ɗauka kafin ya samu ya ceto rayuwarsa." Dangware masa kai TGA yana faɗin, "Close your mouth here. Ba kai ma ka ƙara musu zafi kan zafi ba, ai kai punishment da ka yi wa Jay ya fi ka zama masa tabo a zuciya fiye da wahalar da Lion ya bashi." Shiro baki Mike ya a shagwaɓe ya ce, "Me kuma na yi?" Hararar wasa TGA ya masa kafin ya ce, "Ka harbe masa babe ɗinsa mana, gashi kuma Lion ya ce a jefar da baby boy ɗinsa da suka haifa."
Kasancewar yanzu Michael ya san daidai da ba daidai ba, sai ya zaro ido waje yana faɗin, "Uncle, like how a jefar da baby kuma? Me babyn yayi?" TGA zai yi magana suka takun tafiya, wadda duk gidan shi kaɗai ke irin tafiyan. Da sauri kowa ya kama matsayarsa. Dukansu suka nutsu. Michael ya fara aikin training ɗinsa, ga ruwan da Daddy ya zuba masa kamar zufa. Gaskiya daga Daddy har 'ya'yansa Michael da James duk sun iya basaja. Ko da yake gado ba karambani ba, a wajensa suka koyi basaja. Lion na shigowa wajen, da kallo ɗaya ya musu ya san ba su da gaskiya kwata-kwata, sai wani 'yan kame-kame suke yi. Shi kuma Michael har da wani nishi irin na wanda ya sha wahala. A nutse Lion ya taho zuwa cikin ɗakin, jikinsa na sanye da ripped jeans blue color, ta sama kuma yana sanye da turtle high. Tarin su yayi da ido yana kallon rashin gaskiya a bayyane a fuskar su. "Who changed this setting?" Yayi magana yana nuna setting na lokacin da aka shiga ɗakin. Domin shi ma ƙofar ɗakin yana da ma'ajiyar bayan yaushe aka shiga, yaushe kuma aka fita. To shi ma TGA ya canza, sai dai garin sauri ya je ya saka ƙarfe 6 na dare a maimakon na safe. Tsuru-tsuru suka yi da ido sun kasa magana. Kallon Daddy Lion yayi cikin sauri Daddy.